Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Zainabu Abu. Kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ofis ɗin ma shi ma ba zuwa yake ba, yana can wajen matarsa yana kula da ita. Shi kuwa don mai zai ki kula da tasa mahaifiyar? Don ko abinci sai ya ɗauko ya bata sannan take ci. Yana ƙoƙari wajen ya kawar mata da damuwar da take ciki. Ammi, bari na je na gano Asfa, Allah ya sa masu barin na shiga. Tom, sai ka dawo, Allah ya muku albarka, ka ɗauko kular abincin da ka zuba mata ka tafi da ita. To Ammi, sai na dawo. Har bakin mota ta raka ta sannan ta koma ciki. Ko da ya je sai da yayi sa'a don ɗan sandar da ya tarar a kanta dattijo ne kuma mutumin kirki. Baba, ina wuni? Lafiya ƙalau, me ke tafe da kai yaro? Baba, dama na zo ne ganin ƙanwata. Ya sunanta? Khadija Abdul Jalil Mai Naira. Kallon sa tsohon yayi jin sunan mutumin da ya ambata. Amma an fi saninta da Asfa. Amma ka san laifinta babba ne ko? Zan barka ka ganta, amma ku yi sauri kafin oga ya zo, in ba haka ba ni ma abin zai shafe ni. Insha Allah ba za mu daɗe ba. Shiga ciki ya fito da Asfa. A cikin sati ɗaya kawai duk ta yi baƙi ta rame. In ka ganta yanzu sai ka rantse ba Asfa ba ce wacce ka sani, yar gayu, yar kwalliya, farar mace. Hawayen da suke ƙoƙarin zubo masa yayi saurin mayarwa ganin yadda ƙanwar tasa mafi soyuwa a gare su ta koma. Da gudu ta zo ta rungume su tana sakin wani irin marayan kuka. Jin kukan nata yake har cikin ƙoƙon zuciyarsa. Shi ma rungume ta yana bubbuga bayanta saboda baya son yayi magana kukan da yake ƙoƙarin ɓoyewa ya suɓuce masa. Da ƙyar iya namijin ƙoƙari wajen yin magana. Ki yi haƙuri ƙanwata, kin ji ko? Insha Allahu kin kusa ki bar wajen nan. Nan da kwana 3 za mu shiga kotu, kuma insha Allahu gaskiya za ta yi halinta. Za ki bar wannan wajen. Gyaɗa masa kai ta zaunar da ita yayi akan kujerar da suke wajen, sannan ya ɗauko kular abincin da Ammi ta ba sa ya miƙa mata. Hannu na rawa ta karɓa ta buɗe, hannu baka hannu ƙwarya haka ta fara tura abincin ba ta haɗiyewa na bakin da take ƙara tura wani abincin saboda tsabar yunwar da take cin ta. Da take cin 'ya'yan hanjin cikin ta. Cike da tausayawa yake kallon ta ganin yadda take takura tura abincin. Duk yawan abincin nan sai da ta cinye sa cikin ƙanƙanin lokaci. Ruwa roba mai sanyi ya miƙa mata, tunda ta ɗaga robar bata sauke ba sai ta shanye shi tas. Asfa, anya kuwa suna baki abinci? Yaya, ko sun bani bana iya ci. Kullum in ka kawo min abinci sau ɗayan nan in na ci shikenan, ba zan sake ci ba sai washe gari in ka kawo min. Shi yasa in gari ya waye nake ta zuba idanuwa lokacin zuwan ka. Wani mugun tausayin ta ya ji ya kama sa. To kar ki damu, zan riƙa kawo miki da yawa in da yawa. In kika ci da rana, da daddare ma sai ki ci ragowar. In ya so zan kawo miki biredi da bota da juice sai kina ci da safe kafin na kawo miki na rana. Rungume ta sake yi kamar za ta shige jikinsa don murna. Lokaci yayi fa, kada oga ya dawo. Fashewa da kuka ta yi haka tana ji tana gani aka mayar da ita cikin cell. Hawayen da yake makalewa ne suka silalo kan kumatunsa. Hannu ya sa ya share yana fita daga station ɗin. Shagon da ke bakin station ɗin ya tsaya yi wa Asfa siyayya har da su biskit da su chocolate da sauran kayan da ya ce zai siya mata. Komawa yayi ta ba ya bawa baba tsohon da ke tsaron kantar, gashi a bawa ƙanwata, kayi haƙuri. Sorry, ba a yarda mu yi hakan ba, a yarda mu yi hakan ba. Dan Allah baba ka taimaka, ƙanwata ce ta ce tana jin yunwa da safe kafin na kawo mata abinci, kuma kaga ko da safen na kawo mata ba za su barka ba. Tausayinsa ne ya kama ɗan sandan, karɓa yana faɗin, to sai na bata a sirrance, amma fa zaka na iya kawo mata abincin koda da safen ne, za su karɓa su bata, kawai ganin ta ne ba za ka samu damar yi ba, amma za su bata. Godiya yi wa tsohon tare da ba su kuɗi masu yawa. Da farko ya ƙi karɓa, sai da ya roƙe sa sannan ya karɓa. Aiko MK na fita daga station ɗin ya je ya kai wa Asfa kayan, sannan ya gargaɗe ta da ta ɓoye. Godiya ta yi masa cike da murna sannan ya fito ya dawo bakin aikinsa. Ƙarfe 2n dare boss ya fito cikin shirinsa na fita. Ta ƙofar baya fice daga gidan ta yadda babu wanda zai san ya fita daga gidan. Yana fitowa yaransa suka buɗe masa mota ya shiga, suka ɗauki hanya cike da motoci biyar suka kama hanyar gidan Honorable Ɗanladi da ke GRA. Gida ne na gani na faɗa. Gida ne na alfarma na ƙetare ni, gida ne da ya amsa sunansa gida da aka gina sa da kuɗin haram. Gwaska ne ya haura katangar duk kuwa da tsayin da ke da shi, sannan ya buɗe musu gate ɗin. Boss da wasu daga cikin mutanensa suka shiga gidan, wasu daga ciki kuma suka zagaye gidan ta waje, wasu su kuma suka zagaye gidan ta ciki. Mutum biyu kuma suka tsaya daga ƙofar da za ta shigar da kai main falo na gidan. Mutum huɗu kuma suka tsaya a ƙofar farko. Boss da Gwaska da wasu mutane biyu suka haye sama. Zama boss yayi a falo yana ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana ƙarewa falon kallo. Ganin irin dukiyar da aka narka wa falon da dukiyar al'umma. Face mask ɗinsa ya ɗauko yana ƙoƙarin sakawa, da yake shi kaɗai ne a cikinsu bai saka ba. Laila ɗiyar Honorable ta fito sanye da kayan bacci a jikinta. Ƙishin ruwa ne ya dame ta, ashe ta manta da za ta kwanta bata ɗauka ba. Shine ta fito ta ɗauka, amma sai idanuwan ta yi mata tozali da jibga jibgan mutane a tsaye bayan wanda yake zaune akan kujera ya hakimce kamar a falon gidansa. Kamar a falon gidansa har da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Maimakon su bata tsoro sai ta shagala da kallon boss, ganin irin haibar da Allah Subhanahu wata'ala ya masa, gashi cikakken namiji mai jini a jika da kowace mace take burin samu a matsayin miji. Gashi dogo kuma yana da ɗan ƙiba amma ba sosai ba, kuma fari ne sol.
Kamar ka taɓa jini ya fito. Ga baƙar sumar kansa da take a kwance luf kamar ta Larabawa. Ga baƙin sajen da ya zagaye masa fuska har zuwa zagayen ɗan ƙaramin bakinsa da yake pink kamar ya shafa jan baki. Ga dimple ɗinsa da koya ya motsa bakinsa sai ya lotsa. Ya sha baƙar t-shirt da top, ga baƙin wando three quarter ya saka. Gashin ƙafarsa a kwance luf-luf da su, ga cover shoe ya saka, hannunsa sake suke a cikin safar hannu. Ga facing cap da ya saka, kallonsa kawai take babu ko ƙiftawa, gaba ɗaya ta shagala wajen kallonsa. Tsawar da Gaska ya daka mata ce ta dawo da ita daga duniyar kallon da bas ta lura har sai da hanjin cikinta suka kaɗa. Tsabar tsorata. Face mask ɗinsa ya saka yana ayya ayya an samu matsala a cikin zuciyarsa na ganin fuskarsa da ta yi. Nuna mata bindiga ya daga inda yake yana mata nuni da bindigar ta kwanta ta yi rubda ciki. A gigice ta kwanta. Cikin nutsuwa ya saka face mask ɗinsa yana ƙara wa Laila kallo da take a kwance ma ta ƙi daina kallon sa. Ku je ku fito da kowa na gidan nan, ku ba su umarni cike da ya ba su umarni cike da izza. Cikin sauri suka kutsa kawunan cikin ɗakunan, idanuwansa ya maido kan Laila da har yanzu shi take kallo. Tsaki yayi yana miƙewa zuwa inda take saboda ya tsani kallo, ita kuma ta ƙure sa da mayatattun idanuwanta. Ki daina kallo na haka, idan ba haka ba in ƙwaƙwale miki waɗannan idanuwan naki, in kuma ke mai ya ce to nama na ɗaci ne da shi. Ya faɗi maganar kamar mai raɗa, ita kuwa ta lula wata duniyar tun lokacin da ya tsuguna a gabanta. Ta shaƙi ƙamshin turarensa mai sanyin daɗi mai ratsa zuciya, ta lula wata duniyar don ita bata ba ma jinsa take ba. In za a kashe ta ma ba za ta iya faɗar ko kalma ɗaya da ya faɗa ba, bakinsa kawai take kallo ta yanda yake motsa sa cikin nutsuwa. Ganin ta ƙi daina kallon sa ya ƙara fusata shi, aiko ya sakar mata rankwashi a ka. Osh ta saki ƙara tana ƙara tsare sa da idanuwa. Ho ho ho, ba za ki daina kallo na ba ko? Cikin zazzaƙar murya ta fara magana da tun farkon tun fitowarta bata yi magana ba sai yanzu. Kai ma ai kallo na kake. Lumshe idanuwa ya jin yadda muryarta ta doki dodon kunnensa. Yaushe na kalle ki? To in ba kallo na kake ba ta ya ka san ina kallon ka? Ba tare da ya bata amsa ba ya miƙe tsaye wajen da ya zauna ɗazu ya koma ya hakimce kamar koyaushe, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana bin Laila da wani irin kallo mai wuyar fassarawa. Ga wani abu da yake ji tun daga saman kansa har kan babban ɗan yatsan ƙafarsa wanda bai taɓa jin irin haka akan wata ɗiya mace ba sai yanzu karo na farko a rayuwarsa. Honorable da matarsa aka fito da su tare da ƙanwar Laila da ƙannenta da yake ƴan biyu ne, yara ne ƴan kimanin shekara 10 a duniya, Hassana da Usaini. Da gudu suka yi wajen Laila suna kuka saboda ganin waɗannan samudawan da suka yi ya firgita su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da Honorable yake maimaitawa yana goge zuffar da ta tsatsafo masa duk da AC da ke cikin falon. Ashe ka san Allah haka amma kake cinye kuɗin al'umma, ka san wani hali talakawan da haƙƙin kula da su yake kanka suke shiga kuwa saboda rashin tausayawa? Ku yi wa talakawan ku aiki da ya rataya a wuyan ku kuka ƙi, amma duk ka cinye dukiyar al'umma ka gina wannan aljannar duniyar. Dubi cikinka, duk kuɗin haram da ka ci yayi tulele haka kamar mai cikin wata 9. Ya faɗa yana ƙarewa cikin nasu kallo. Ina baka umarni, duk wani kuɗi da ka san na al'umma ne ka je ka fito da su yanzun nan. Dan na samu labarin dama baka ajiye kuɗi a banki sai a gida, kaga kenan kamar dan mu aka yi hakan. Maza je ka fito da su yanzun nan. Haka gardawan biyar suka kaɗa ƙeyar Honorable suka shiga da shi ciki. Ɗaya ya nuna masa inda yake ɓoye kuɗin. Wani ɗakin ƙasa ne a cikin gidan nasa da ko matansa da yaransa ba su san da wannan ɗakin ba a cikin gidan. Shi kaɗai ya san da wannan ɗakin sai kuma mutanen da suka gina gidan. Ɗakin ya shigar da su suna ta mamakin yadda wannan ɗakin da babu yanda mutumin nan ya yi basirar gina wannan ɗakin da babu mahalukin da zai san da akwai ɗaki a ciki. Abin da ya ƙara ba su mamaki da ya fi waɗancan suke ciki shine ganin yawan kuɗin da suke a cikin ɗakin. Kuɗi ne da ba za su ƙiyastu ba don yawan kuɗin in yana ɓaci to fa ya ɓaci. Kiran boss suka yi a waya suka gaya masa, ku kwaso su a cikin bakunkuna da muka zo da su, ko naira bana so ku bar masa. Ya faɗi maganar yana maida idanuwansa kai Laila da ita ma idonta ya a kansa. Sai da yaran boss suka ciko manya manyan bakkuna guda 25. Mamaki ne ya kama matar Honorable ganin irin maƙudan kuɗaɗen da ake ta fitowa da su. Ashe mijinta yana da irin wannan kuɗin? To shi kuwa ina ya samu waɗannan kuɗaɗen? Amma babu mai bata amsa. Bayan ya gama fitowa da kuɗin ne boss ya maida idanuwansa kan Honorable da rashin gaskiya ya bayyana ƙiri-ƙiri akan fuskarsa. A ina ka samu waɗannan kuɗaɗen? Na san dai abin da ake biyan ka a wata da kuɗin al'umma da ka handame a tulelen cikin nan naka bai isa ya sa ka tara waɗannan mahaukatan kuɗin ba. Shiru Honorable yayi yana zazzare idanuwa ya kasa magana sai uban zufa da yake gogewa. Yau fa dubu ta cika. Ganin yayi shiru yana zazzare idanuwa hakan ya fusata boss. Sai ta bindiga ya akan Hassana da Usaini. Ko ka yi magana ko in fasa musu kai da wannan bindigar. Cike da tashin hankali matarsa ta riƙe kafafuwansa tana roƙonsa. Don Allah mai gida ka taimaka kar su kashe min yarana. Don Allah ka taimaka ka faɗa ka faɗa. Tana kuka, jikin Honorable gaba ɗaya yayi sanyi. Wannan wanne irin tonon asiri ne? Yau yaransa da matarsa za su san miyagun ayyukan da yake aikatawa.
Shekara da shekaru da ya daɗe yana ɓoyewa. Kaico da wannan rayuwa. Za ka yi magana ko kuwa ka shirya ganin mutuwar yaranka a gabanka? Dan Allah kar ka yi musu komai, wallahi zan faɗa. Honorable ya faɗa yana kuka mai ban tausayi. Ko da yake ba abin tausayi ba ne, ni ɗan mafiya ne masu shan jini. Na samu dukiyar ne ta hanyar yin tsafi da gangar jikin mutane ko ta hanyar yi wa ƙananan yara fyaɗe. To kafin mu yi musu fyaɗen za mu shimfiɗa wani jan ƙyalle yadda jinin da za su zubar zai sauka akan ƙyallen. Sannan kuma mu ɗauki gangar jikinsu mu kai a tsafe ta sai ta zama kuɗi. Suma matarsa ta yi saboda tsananin tashin hankali. Ita kuwa Laila kallon abanta kawai take tana kuka mai cin rai saboda rashin imani da kuma rashin tausayi da ta hango a cikin ƙwayar idonsa. Anya kuwa kai mutum ne ko dabba? Anya kuwa kana da imani? Yanzu idan 'ya'yanka na cikinka da aka aikata wa irin wannan mummunan aikin ya zaka ji? Ka san kuwa wanne hali iyayen yaran nan za su shiga? Yanzu kai ko tuna lahirarka baka yi, ko ka manta cewa zaka koma ka haɗu da mahaliccinka? Boss ya faɗa a harzuƙe yana share hawayen da ya zubo masa. Ni ko nace kai ma da kake yin fashin ai ba aikin Allah kake aikatawa ba da har kake yi wa wani wa'azi. Wallahi na yi ladama kuma na san na yi kuskure. Ruwa ya sa yaransa suka ɗauko aka zuba wa matar Honorable. Doguwar ajiyar zuciya ta ja, fashewa ta yi da kuka tana nuna sa, ashe kai mugu ne, azzalumi marar tausayi.